Juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, tarko, tarko. Kuraya tare da murna komai.
Ina so na sanar da kai cewa duk duniya babu wanda ya isa ya cire sanka a cikin zuciyata. Da sanka nake kwana da kuma shi nake tashi. Ina da yaƙinin shi ne ajalina, kuma idan an kai ni kabarina da shi za a kai ni. Ina son ka daga mai ƙaunar ka Zuli. Kuma ka sani wallahi sai na raba ka da wannan jakar matar taka. Domin ni ce daidai da kai, ni ce zaɓinka kuma ni ce tsarinka. Da ni ka dace ba ita ba. Sai na ji ka masoyina.
Babu wanda ya isa.
Lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka.
Dan Allah ki faɗa mu. Me yake faruwa ne?
Wai dama har yanzu wannan tsinanin yarinyar bata karbu da ita ba?
Haba. Na gaya miki ki daina ɗaga hankalinki akan wannan mahaukaciyar yarinya. Domin wallahi ba ta samu abin da take nema ba.
To ai ni ba zan gane ba ta da muhimmanci a gurinka ba har sai ka goge nambar ta. Me nambar ta yake a cikin wayarka to?
Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa
Kinga. Ungo. Ki goge lambar da kanki.
Kada ku yarda ku fada.
Maiya kawai sai dai ki ci kanki, mijina yafi ƙarfin ki.
Yanzu dai shikenan ko? Hmm? Ai ni wallahi ma kin taimake ni. Kin ga gaɓoɓin nan na duk ciwo suke dama. Kin taimake ni da ka tashin daga baccin nan. Yanzu kin san me za yi? Da fatan dai kin haɗa min breakfast ɗina ko?
Everything is ready. Da ina kan yi nema na ga message ɗin ya shigo.
Yawwa, yawwa. Wallahi kin sa na ji daɗi. Dan yunwa nake ji sosai.
To yanzu abin da za a yi, ka tashi ka shiga kai wanka, ni kuma sai na je na kammala sai ka fito mai breakfast.
My wife.
My husband.
Wai dama kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
To ai ba yar aikin ka bacin da zan je in taso ka. Ka kira zai mana ta tashe ka.
A'a. Si kuma? Kai, ke me yasa abu baya wucewa a wurin ki ne? Dan girman Allah ki daina wannan magana.
Yanzu kai har kana da bakin da za ga mun wannan magana? Ka ɗauka ni ma irin wannan shashakun mata ne da suke bari maza su ringa gwara kansu suna ta mola da su?
Shikenan yanzu dai wannan magana ta wuce. Da Allah samu kimin abinci in samu in tafi ko?
Gashi na akan dining ka ɗauka.
Gashi nan akan dining kuma? Saboda abin har ya zama abin zolaya? Shikenan. Me yasa baki ba?
Ban dafa ba.
Me yasa baki dafa ba?
Saboda ban ga dama ba.
Baki ga dama ba kuma?
Eh.
Shi yasa baki ba?
Duniya ku ba ku da aiki mata, burin ku kashe mazajen ku.
Ka dawo ɗin kenan. To kamar yadda ni ma alƙawari na cika alƙawari, ka gani a wajen aikin ma ban tashi daga wurin aikin ba, inda na gama aikin ansar a nan take ga ta a zaune a gaban mu. Na duba na gani, na yi duk iyayi na. Idan ka ce za ka fito a takarar nan ba za a yi nasara ba, domin taurarin abokan takarar taka ya fi naka ƙarfi. Idan ka ce ka fito za mu ci ƙasa, domin in ka ci ƙasa ni ma na ci ƙasa. To ni na gudun in ji kunyarka, to kar a fara.
Shikenan malam, babu wani abu da za a iya ƙara yi?
Akwai wata yarinya da ka taɓa zuwa ka neme ta aƙalla yau shekara 5, amma ka bari ta subuce maka. So ka ƙoƙari za ka kai rigima duk inda take ka nemo ta, ka tuno ta wace ce wannan, dan a lokacin da za ka iya tunawa sanda kake samartaka da ita za ka komai naka ya ɗaukaka ya bunƙasa fiye da baka. To amma a lokacin hankalinka bai kai ba, sai dai ban san yanzu ba ko za ka yi tunawa.
Sunana Yusuf Hadi, amma an fi kira na kai tsaye da Goga.
To, me ya kaka guri na?
Na zo ne saboda in faɗa miki cewa ina son ki.
Idan kuma ina da masoyi fa?
Masoya ai ba sa kaɗan. Ba za ki saka ni ɗaya daga cikin masoyan naki ba?
Ba laifi ba ne ka ce kana sona, amma kuma ai laifi ne tare samari.
Kina da mazaje da yawa ke.
Ba ɗabi'a ta bace tare samari.
Ina baki shawara. Inda za ki karɓi soyayyata, na tabbata za ta yi miki amfani.
Ko?
Na tsani wannan tambayar. Amma wannan ita ce karo na farko da aka yi ita.
Kuma zan sake maka wata tambayar.
Ina jinki.
Mutane da yawa suna tarata su ce suna sona. Sai dai kuma har yanzu na kasa gamsuwa da dalilin da yasa suke cewa suna sona. Amma me yasa kace kai kana sona?
Kina da kyan fuska. Ko ba ki da kyan hali, ina son ki haka.
Kyan fuska ai ba kyan hali ba ne.
Ban san halinki ba. Kyan fuskar ki ce ta jawo ni. Amma halin naki zai sa in zauna da ke ko kuma ya sa in tafi.
Kyan hali ai yafi kyan fuska. Ina son mutane masu gaskiya. Kawar kan sa maka nan bata.
Kada ku kafa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada.
Na gode.
Kada ku Fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna.
Sai na kira ki. Rukayya kenan. Ina tsammanin Rukayya ce.
To ita wannan Rukayya duk inda take ka je ka nemo ta, tunda ka ga
Aure kuma malam?
3 6 9 1 2 3. Saboda idan ka haɗa ka ga 13 nan, to aboki arziki ce, ko ina za ta yi ma rana.
Malam, idan akwai wata hanya da zan iya bi komai tsaurinta zan iya bi, amma ban da zancen auren Rukayya.
Goga, kada kai wasa da wannan abin da zan gaya maka. Lalle wannan yarinya Rukayya da ka faɗa ita ce aboki arziki, duk inda take sai ka je ka nemo ta da ka bai ta subce maka. Allah ya sa maka ka sha, kar ka sha wahala ba sai ka zo an yi adda Allah ya bulu Allah ya haɗa ka da ita ba, domin ka san ba abin da ya ba adda. To ba sai mun kai ga wannan ba, ka yi ƙoƙari ka tuno ta in a kusa take. Kai ko aure za mu iya subuto ta. Akwai abin da labarai suke cewa gasabu, ka san ma'anar gasabu? Shine wato ma'ana za mu iya kwato ta don ta zo ta haɗu da kai mu biya bukatun mu.
Shikenan malam, za mu gwada insha Allah.
Me yasa ga bature wannan ai shi me ne idan yake ganin mu ko mura muke wannan karta daga yayi. Ka taɓa wani lissafi da karta? Ai lissafi ce, ilimi ne da kake ga duk wannan abin da gani ilimi in sai sati in ma bayani akan wannan guda ɗaya. So ka je ka nemo ta duk inda take ita wannan raƙiya ka zo ka ga abin da za a yi.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi, domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma, kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya, mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima, kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba Sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu, inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo, kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, Daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima, da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina mika saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah yadda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, da izinin zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini, duk wanda yake fama da ciwon hawan jini ko ya yi shekara nawa ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faqad tadawan Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna akan addinin musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zurot,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada,
Salamu alaikum.
Ƙawata, ya na ganki da sassafe?
kada ku
A'a, Hausawa suka ce da sanyin safiya ake kama fara, idan rana ya ai kenan kuma sun tashi.
Daga nan ina zaki?
Gidan su Sadiq zani.
Gidan Sadiq kuma? Ba ki ji tsoron wani abu ya sake haɗa ki da matarsa?
Kullum sai kin je sai ka ce masifa?
Wallahi ƙarya ne, da aka yi wannan banda yanzu. Yanzu so nake in tabbatar da cewar ina son Sadiq, sannan in nuna mata cewar Sadiq fa nawa ne ba nata ba ne ita kaɗai. Shine kawai.
Amma ƙawata, me yasa ba za ki haƙura da Sadiq ba? Sai ka ce shalelan maza? Ke fa babbar yarinya ce. Bai kamata ki bari ƙaramin alhaki kamar Sadiq ya dinga wahalar da ke ba.
Amma gaskiya baki da adalci, sannan kuma na ga alamar ƙawata ba za ki taɓa ganewa ba. Kin san yadda nake son Sadiq, nake jin shi kuma a cikin raina. Ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Lallai, lallai kin kamu da yawa. Amma gani nake kamar shi Sadiq din baya son ki.
Dakata dan Allah bari. Ni na san cewar Sadiq yana sona, amma ban san me yasa Sadiq ya rusa alƙawarin mu ba. Amma ko ma menene, wallahi bai isa ya wahalar da ni ba.
Ƙawata, ki bi a hankali da samarin yanzu. Amma ko menene, Allah ya baki sa'a akan shi.
Allah ma ya bani sa'a.
Ka.
Gaskiya ka yi kyau sosai.
Allah ko?
Dan Allah ka kular min da kanka. Kada kuma wata ta sake biyo min kai har gida.
Ana riga na faɗa miki. Na riga da na yadda ƙwallon mangwaro. Na huta da ƙuda. Ke, hannuna ma na wanke. Danshin mangwaron ma ya bi iska.
Na son ka sosai. Dan Allah ka riƙe min amana.
Ni ma ina son ki matata.
Ka tabbata?
Ƙwarai ma kuwa. Kin ga, kar ki damu hubbina. Da ni da ke matuƙa raba, babu wanda ya sai raba mu.
Yanzu na tabbatar da na samu abokin rayuwa wanda zai kare min hakina.
Matata ta kaina.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa, kuyo rayuwa, so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa, shi ɗan uwa ku raya tare da murna komai
Na ga takalmin nan ma akwai wahala. Haɗa kin ɗaura min.
To ai baka bari ba.
wuya ku tabbata kun rayu da juna.
To, kin bani izini in fita ko kuma in tsaya in zama na mu sha soyayya?
Ba za a hana ka fita aiki ba, to in ka zauna me za mu ci?
Ha? Hubbina, ba sai mu ci soyayya ba? To shi kenan, yanzu ki mun addu'a. Sai na dawo.
To, ya Allah, ga mijina nan zai fita, ka kare min gaban shi da bayan shi. Ka tsare min shi daga duk wani sharri.
Amin matata.
Sannan ka sa mishi albarka a cikin neman shi. Ya Allah, ka makantar da idon kowace mace ta daina ganin kyawun shi. Ka sa su dinga ganin shi a matsayin mummunan gaske.
To shi kenan. Amin. To, mu je ki raka ni. Mu je ki raka ni ko? Ke, na za ki je?
Wajen ka na zo.
Waje na kuma? Ki min me?
Matarka ta mare ni a baya. Amma a yanzu na zo in tabbatar maka da cewa wallahi ba a isa ba.
Zaliya, wai me yasa baki da zuciya ne? Haba, sai ka ce wacce kare cinye mata zuciya? Na riga na gaya miki yanzu babu wani alƙawari tsakaninmu.
Wallahi baka isa ba Sadiq. Kuma ka sani.
Zaliya, ba zan iya ɗaukar wannan dakon ba saboda dakon ya mun nauyi. Sannan kuma ɗaukarsa ba shi da wani amfani a gare ni.
Oke Sadiq, haka kace ko? To wallahi ina mai tabbatar maka da cewa duk ɗan da ice uwar wani ba za ta yi bacci ba, tasa uwar ko rintsawa ba za ta yi ba wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka, gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Kinga Zaliha. Fita ki bar min gida. Ki fita ki bar min gida tun kafin na tsinka miki rahin mutunci.
Sadiq, zan tafi, amma ka sani cewa zan dawo. Sannan wallahi ba zan taɓa barinka ba har sai lokacin da burina ya cika a kanka. Na barka lafiya.
Kai, Su goga ba a gajiya da kalle-kalle.
Idan gari. Idan gari, idan gari.
Ina goga gani.
Wato wata yarinya nake so zaka nemo min.
Wata yarinya kuma a nan garin?
Ka san kai ne idan gari.
Sosai kuwa.
Kuma kai ne kaɗai mutumin da na san cewa zai iya nemo min ita a cikin kwana ɗaya tak.
Insha Allah. Amma me sunanta?
Sunanta Rukayya. Aƙalla kimanin shekara 4 da suka wuce na yi soyayya da ita. Kuma yanzu ina so a nemo min bayanai a kanta.
To salamu alaikum. Ita Rukayyan ka san iyayenta ko ka san ƴan uwanta ko ka san wata ƙawarta ko wasu ƙannanta ko wasu jama'a wayanda suka san a ina take?
Ba za a rasa ba. Amma bari in maka kwatancen wasu da na sani. Ina ganin idan na baka clue za ka san ta inda za ka fara.
Insha Allah.
Kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa
Zan ci amana a cikin ƙauna.
Kada ku yarda.
Allah inna lillahi wayo. Na amana.
Kan uban nan, ni Ahmad zai raina wa hankali? Na fi ka rainin hankali.
Wayyo. Ah ah ah. Ah, ina abincin kuma?
Kai ka isa ka kawo min abincin wata cikin gidan nan? Ka isa ka ci abincin wata mace a gabana a gidan nan?
Ah, wannan wani irin rashin adalci ne. Na zo na tambaye ki abincin nan baki dafa kin bani ba. Kuma na je na siyo da kuɗi na shikenan sai ki dan Allah in wasa ma kike da Allah ki bari.
Eh, ban yi ba kuma baka isa ka ci ba. Na je na zuba shi a bola.
Kin zubar?
Na zubar da shi.
Abincin kika zubar? Ke wace irin albazabbara ce dan girman Allah in ma wasa kike ni bana son ki ɗauko min abinci na, ni bana son irin wannan abin.
Wasa? Wallahi abincin ka yana cikin bola. Ai baka isa ka abincin wata 'yar iska ka ci a cikin gidana ba. Baka isa ba ne gaba ɗaya.
Wallahi ban kuma yake zubar da abinci. Da Allah da Allah da Allah zakata da Allah. Haba dan Allah ya za in je in siyo abinci da kuɗi na baki siyo kin bani ba kuma ki ce kin dauna kin zubar.
Abinci dai na zubar. Na zubar yana cikin bola. Ba fa za ka ci wannan abincin ba. Ba fa za ka ci ba. Na riga na zubar da shi.
Ni kuma za ki tabbatar da ni maye ne yau sai na ci abincin bola.
Ba fa za ka ci wannan abincin ba.
Zan make ki wallahi.
Make ni? Na fa zubar ba fa za ka ci abincin bola.
Ba matsala. Ki matsa. Ba inda zan je kuma.
Eh.
Wallahi kai da ni.
Tarko. Tarko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1.
A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta, ina masu fama da yara masu fama da sikila, ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimna'i yana kawowa matsaloli kamar haka: kankancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Ina masu fama da buguwa, al'umma ku sani allakanu malik allakanu allakanu fauƙan allakanu. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta tana da ingantaccen magani sahihi irin na addinin musulunci ga masu neman babbar ofishinmu muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. A cikin garin Potiskum muna kudu da masallacin Mai Nasara, layin masu maganin gargajiya, shagon Didika. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina jin ki, anti.
Assalamu alaikum.
Baby.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa.
Baby, dawowa kuma?
Da juna.
Amma dai mantuwa kai.
Ba mantuwa ne ba. Jiya ina kewarki. Shi yasa na ce bari in dawo na ganki.
Are you serious? Ah, daman na kai matsayin haka a ranka?
Haba hubbina. Ai ki daina tantaman matsayi a zuciyata.
To dai shi kenan. Tunda ka dawo yanzu bar na je na kawo maka abinci ka ci, idan ya so sai mu sha hira.
Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, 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 tarko. Da kwai shakuwa cikin rayuwa a kula da juna. Kun zamo yan uwa.
Wato iya bincike na kawai gaba ɗaya na gama bincike na abin gaba ɗaya babu sa'a. Sai dai kawai akwai wata hanya da nake ganin za mu iya bi.
Idan gari, kai kaɗai ne na sa rai za ka iya min wannan aiki cikin kwana guda. Yau kwana nawa?
To, dai ina ta ƙara lissafi, ka san hanyoyi da yawa. To akwai wata hanya da za mu bi, ita ce mafita. Don Allah ya da za mu kamo bakin zaren.
Mafita kuma?
Insha Allah.
Wacce ce hanya?
Akwai wata yarinya Farida.
Ga abu a zahiri har sai kin nemi dalili. Ta ya za a yi a ce ki ɗauko mace budurwa, ki aje a gidan aurenki, ki ce wai kina so ki gwada imanin mijinki? A gaskiya ko da wani abu ya faru, wannan ba laifin shi ba ne, laifin ki ne.
Karima tamkar tana take a gurina. Ina son yi amfani da ita ne domin kama kifi.
To ai wani lokacin idan kifi ya tashi haɗiyan tana, har da fatsar yake haɗawa.
Yanzu yake so ai.
Ni dai zan baki shawara guda ɗaya idan har za ki ɗauka.
Ina jin ki.
Kwanciyar hankalinki shine ki tabbatar kin raba yarinyar nan da gidan mijinki idan fa kina son zaman lafiya kenan.
To ta hanyar ta za mu bi. Insha Allah.
Farida. Wace ce ita Farida?
Za ka bari na zo na baka ba?
A'a. Ni ba na so na wahalar da ki. Ki bari zan ci da kaina.
Na ki wayan, ko dai bakin cikin samun ladan kake mu?
A'a, ko ɗaya. Ni ba bakin ciki nake miki ba. Kuma in ma lada ne, ani na kowa son ki samu lada ta karkashi na. Ni dai bari ci abinci na. Hubbina? Ba girka abincin nan.
Ni mana bai daɗi ba ko?
Daɗi kai. Ba ki ga kunne na han motsi yake ba saboda santi? Gaskiya abincin nan yayi daɗi sosai.
Kai baby. To yanzu dai ka bar surutun nan. Ka rufe bakinka, ba fi kyau idan ana cin abinci ana magana. Idan muka ka gama cin abincin sai mu hira. Sorry, bar na karuwa. Sorry.
Kada ku kafawa juna, kar ku
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Wayo na shiga uku na. Sadiq! Sadiq! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi, in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba.
Saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa a karmakallau.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan akawun namba ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. To albishirinku mutanen Zandara da ke yau gani a garin ku, ni ne da kaina na zo. Idan kuna son ƙarin bayani za ku iya zuwa Ma'ahada Anwar daga gabas, za ka ga bene mai doron zabo, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. A garin Agadas kuma muna a Zinde Famfon Kurma na gabas, da kayan ramfon hannunka na hagu za ka ga ƙoha ja, nan ne muke insha Allah. Wanda suke cikin Agadan Yamai kuma muna nan Basura daidai Ilyasu Garbe, da ka zo nan ka kira lambobin mu za a gwada ma inda muke insha Allah. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maradi za su iya zuwa Maradi Kwalliya.
Titi na Maraɗa Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai Tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Wanda suke a garin Arlit su kuma za su iya zuwa Bukkoki ta Kudu, da sun zo su tambaya da makarantar Malam Mutare, za a gwada musu inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi je a mai bincike ɗan gado.
Duka mai biɗar maganin ikilasi za ka sa kan kai.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2 gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Kare da ku yarda da ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku